Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kafa tarihin zama ƙungiya ɗaya tilo a nahiyar Turai da ta lashe dukkanin gasannin nahiyar Turai, wato gasannin UEFA da ake bugawa a nahiyar. Ƙungiyar ta cimma wannan nasarar ne bayan da a yau ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis a wasan ƙarshe na gasar Conference League. Bayan da ƙungiyar ta farfaɗo daga baya ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis. Da fara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ta fara shiga gaba a minti na 9 da sa ƙwallo, inda ƙwallo ta zo ta hannun ɗan wasa El Zalzuli, wanda ya samu tallafi daga ɗan wasa wato Isco. Alzalzuli ya kafa tarihin zama ɗan wasan ƙasar Morocco, ko kuma in ce ya shiga cikin sahun 'yan wasan ƙasar Morocco da suka ci ƙwallo a wasan ƙarshe tun bayan ɗan wasa Hakim Ziyech a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a gasar Super Cup. Haka sai kuma ɗan wasa Yusuf An-Nasri a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a wasan ƙarshe na Super Cup, sai kuma ɗan wasa wato Ayub El Kaabi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos a gasar Conference League, sai kuma yanzu wato El Zalzuli a wasan Conference League tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma wato Real Betis. Shi kuwa Isco da ya bada gudunmawa ga ci ƙwallon ya zama wato, ko kuma in ce Isco ya bada gudunmawar cin ƙwallaye guda biyar daga wasanni tara da ya buga a gasar Conference League, inda ya ci ƙwallo biyu ya bada tallafi guda uku. A gaba ɗaya gasa kuwa ɗan wasan ya bada gudunmawar cin ƙwallaye wato guda 23 ne cif a kakar wasa ta bana, inda ɗan wasan ya yi bajinta ya haɗa ƙwallaye, gudunmawar ƙwallaye fiye da wanda ya haɗa a shekaru 3 da suka gabata a baya. A kakar wasa uku da suka gabata, Isco ya haɗa ƙwallaye 22 ne, wanda a kakar wasa ta bana kuwa ya haɗa ƙwallaye 23 ne gudunmawar cin ƙwallaye. Chelsea ta warware ƙwallonta ne bayan daga dawowa daga hutun rabin lokaci a minti na 65 ta hannun ɗan wasa Enzo Fernandez, wanda ya zuwa yanzu ɗan wasan ya bada gudunmuwar cin ƙwallaye takwas daga wasanni takwas da ya buga a baya bayan ko kuma in ce a gasar Conference League. Ƙwallo ta biyu ta hannun ɗan wasa Nicolas Jackson a minti na 70, wanda ya sa Chelsea ta wato ta shiga gaba da ci 2-1. Sai da kuma ƙwallo ta uku ta zo ta hannun Jadon Sancho, da kuma ƙwallo ta huɗu ta hannun ɗan wasa Moises Caicedo. Wannan ƙwallayen guda huɗu su suka ba Chelsea wato nasarar tafiya da gasar a kakar wasa ta bana. Wannan nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta samu na lashe gasar ya sa ta zama ƙungiya ta huɗu da ta lashe gasar a tarihi, bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma a shekarar 2022, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a shekarar 2023, da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos a shekarar 2024. Yanzu kuma Chelsea a cikin wannan shekarar da muke cikin, shekarar 2025. Haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta zama ƙungiya ta uku a wato a ƙasar a garin London da ta lashe kofi, bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da ta lashe kofin FA, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur wadda ta lashe gasar Europa League. Yanzu kuma Chelsea ta lashe gasar ta Conference League. Enzo Maresca, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ya lashe babbar gasarsa a tarihinsa na mai horaswa, domin kuwa wannan ita ce babbar gasa da ya taɓa lashewa. Ya jagoranci Chelsea lashe gasar ta Conference League. Idan muka duba Chelsea gaba ɗaya kakar wasa ta bana ta buga wasanni 56 ne, inda ta yi nasara a wasanni 34, sannan kuma ta yi canjar a wasanni 9, aka doke ta a wasanni 14. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta zira ƙwallaye.